Wai shin Rukayya Dawayya ta haukace ne, ko kuwa dama asali mu ne muke kallanta cewa tana da hankali?
Me ya faru kenan? Me ta yi?
Akwai wani bidiyo da naga ta saka. Kasan dama normally business woman ce. Tana sai da abubuwa, tana sai da shi is a hajiya.
Ya, hajiya ce sosai.
Tallan jigida.
Bulbul.
Tallan jigida ta zo tana yi.
Eh,
irin abun waste matan nan. Wai tana cewa in kina son ki mallake mijinki, bai kamata ki zauna ba, ya kamata ki tashi ki mallaki mijinki. Wannan jigidan an saka shi ya kwana a ina ne, menene, kamar dai irin wai an ma abin tsimi.
Ne matsalan Hausawan mu ne da wai sai mutum ya tashi tsaye sai waye? Wannan abun fa shirka ne fa.
Kasan I felt very disappointed based on yanda nake respecting na Rukayya Dawayya. Based on yanda nake respecting ɗinta, ana kallanta based on cewa ma ba kowane ba na respecting, very few people nake respecting a cikin 'yan Hausa film ɗin nan. Amma tana daga ciki, amma ta fito da wannan ƙazantan.
Wow, yanzu ita a matsayinta na OG a wannan ɗin.
Wannan da shekarunta da dattakunta.
Shine ita yanzu abin da za ta zo tana koya ma yara kenan da kannanmu da sauransu.
Ta zo ta zubar.
Ya salam.
Ta zubar da wannan mutuncin gabaki ɗaya, ta zubar da shi, wai tana ƙoƙarin promoting mutumin da kake kallo as business mutum.
Ni ka san da me nike kallon? Ina kallo da wani clown din can ne fa, Musa Mai Sana'a, wanda lokacin ya zo yana promoting din wani ko zaki waye din Ghana ɗin nan.
Wanda ai shi ma ya zo daga baya, ya zo yana dan ba da haƙuri, yana cewa ai an bashi talla ne, shi kawai shi ba shi ba ne yake yin abin ba, shi kawai dai ya ansa kuɗi ne ya saboda ya caɓa saniya.
Okay, na fahimta.
To ya zo yana wani abu, amma ita har ila yau bata zo ta yi deleting wannan bidiyon ta ce. Kuma ka san menene abin da ya bani mamaki ne? Yan arewa sun tasa Musa Mai Sana'a gaba, shi da amma san comedian ne. Ka san lokacin an tasa shi gaba cewa me yasa zai dinga advertising wannan. To amma ka san cewa ba a tasa ta kamar yadda aka tasa wannan ne kawai na ga yayi bidiyo akan ta, dan Jos ɗin nan.
Aminu J Town.
Aminu J Town shine kadai na ga ya bidiyo akan ta, yana gaya mata cewa fa asiri ba baya kama samarin yanzu, saboda haka ko mata har ya kai da wannan limit din fa, saboda yadda ta fito ta nuna cewa a fili abin rashin kunyan yayi yawa.
A
Shine nake wondering, daman asali ba ta da hankali ne kuka mu ne muke kallon ta mai hankali dama?
Ni ka san me yake daure min kai ne? Waya aka ya zama a arewa ne wai the wrongest people ake ba ma film?
Very wrong people fa, amma kuma ka san menene nake gani?
Amma ka san na da da ɗin nan, ka gane rashin hankalin su yawanci bai kai kamar irin na 'yan zamanin
Kai ba. Ita ita da ta zo an ganta ta zama dattijuwa.
Sai da ta tsufa ne ita kuma za ta lalace, ko dama ba mu taɓa sanin ta ba ne? Abin ya ban mamaki.
Amma dama ba ta da yara ne?
Eh to gaskiya ban san ka san ita kamar
Saboda in tana da yara, tsakani da Allah, it will be very disgusting. Ka san saboda mene? Irin tarbiyyar da ta ba ma yaranta kenan.
Tabbas sosai ma kuwa, dama ai.